Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka ce a bidiyo na biyu za mu yi bayani akan yadda ake alwala a aikace kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya zo da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Waje biyu ake wankewa kuma waje biyu ana shafa shi. Sai dai me akwai sunna wanda ake yi kamar irin shaƙa hanci da kuma wanke baki. Da haka za mu yi shi a aikace kamar yadda Alƙur'ani ya yi bayani. Da farko mutum abin da zai yi shi ne zai zuba ruwa a hannun shi haka, saboda me? Sunna ne na manzon Allah, kuma nazafa yana daga cikin imani na addinin musulunci. Annazafatu min al-iman. Da haka abu ne na farko abu shine kuma sunna ne mutum ya wanke hannun shi daga datti da kuma ƙwayoyin cuta da ke hannun mutum. Kaga mutum zai wanke hannun shi. Bayan mutum ya wanke hannun shi, to da zai yi umarni na farko wanda ya zama wajibi a wanke shine fuska. Da haka mutum zai ɗiba ruwa ya zuba a fuska haka. Mutum zai fara daga nan, daga maɓullan gashi inda gashi asali ke fitowa na asali, sai mutum ya wanka ƙasa, ba sama ba, ƙasa ake yi. Sannan mutum zai duba yatsan nan nashi da wannan yatsan nashi, su ne faɗin fuska haka. Nan haɓa kuma ƙarshen fuska. In gemun mutum irin nawa ne ɗan cikuli, sai mutum ya ɗan sa ruwa har da mai gemun shi ya wanka, ya wanke sau ɗaya shine wajibi. Amma me kana da dama ka wanke sau biyu kamar haka, ya halatta. Bayan mutum ya wanke fuska, sai mutum kai tsaye abin da zai yi sai ya sa ruwa a hannun dama wanda ya fi shine mai komai dama, sai mutum ya mai da ruwan hannun hagu, sai mutum ya sa ya fara daga nan in namiji ne, in mace ne kuma an fi so ta fara daga nan, wannan ma mustahabbi ne. Amma ko daga ina mutum ya fara daidai ne, amma inda ya fi zama kamar falala shine namiji ya fara wankewa daga nan ya wanka, ya dinga zuwa ƙasa, kar ya yi haka, a sai dai ya dinga yin ƙasa haka ya wanka. To shi ma sau ɗaya, amma mutum yana dama me ya yi sau biyu ya wanka haka, shi kenan. Wanda amma ɗaya shi ne wajibi. Haka ma hannun hagu mutum zai yi wanka shi haka ya wanka. To abu na gaba shi ne kai tsaye mutum zai je ya shafa kanshi. Shafa kai, in ka shafa daga nan ko ka shafa daga nan ko daga nan, duka shafa kai ne, saboda Alƙur'ani ya ce bi ru'usikum, wato wani yanki kawai na kanku ake buƙatar ku shafa. Haka in ka shafa haka ya wadatar, in ma kai haka ya wadatar, ba haka ba. Haka kawai zaka sa daga nan ka faro, ko daga nan ka faro ka shafa, ba ka yi haka ba ko ka yi haka. An fahimta ya haka. To bayan mutum ya shafa kai haka, kaga ya shafa kai da ruwan da ya wanke fuska da hannun shi, wannan danshin ruwan da shi zai amfani ya shafa kai. Sannan kai tsaye in mutum da ruwa ruwa a kafan shi, saboda me ka samu, saboda ihtiyadi na taka tsantsan, ka tabbatar ruwan da kake alwala ka wanke fuska da shi shi ya shafa kafanka, don akwai danshin ruwa a kafanka kaga sai ka goge. Sannan sai me, sai ka shafa kafanka. Shi shafa kafa kaga zaka fara shi ne kamar daga ba a motsa kafa. Misali kafanka yana ƙasa a aje, to kaga zaka sa hannunka a nan akan ƴan yatsun nan, daga nan zaka sha, sai ka haka ka shafa shi haka ka shafa. Shi ma kafan hagu misali a ƙasa zaka aje ƙafan, ba yawo zaka dinga yi da shi ba. Shi ma yakan sai ka haka daga nan sai ka haka, shi ma sai ka shafa. To ka yi wajibi na alwala ka gama. To amma me a cikin alwala, musamman ma lokacin da ka wanke fuska, ka wanke hannu, ko kuma in ce a farkon fara alwala mutum yana, saboda me manzo Allah yake cewa ma dan kai ya sa mutane tsanani da ya sa musu duk alwala sai sun wanke baki. Dan haka wanke baki sunna ne mu'akkada a musulunci. Haka mutum a cikin alwala a farko mutum lokacin da ya wanke hannu yana damar ya kuskura bakin shi ya kuskura. Haka ma hanci mutum yana da iya, ba wai ka sa ruwa ya shiga hancin ka ka a'a, kawai ɗan dattin da ke ɗan ƙofofin hanci ake buƙatar mutum ya zo ya wanke. Babu kunne a alwala, babu wanke kunne. Wanda suka kawo maganar wanke kunne za ga ma su kankan suna da saɓani, sun ga cewa kunne yana daga fuska ne, yasa in ka wanke fuska sai ka wanke kunne. Wasu suka ce wai in ka wanke yana da tare da kai ne, haka in ka shafa kai kamar yadda Malikiya yake haka, to ya ka wanke kunne. To babu wani wanke kunne a alwala, saboda kunne ba fuska ba ne, kai kunne kuma ba kai ba ne, ba gashin kai ba ne. Nan shine kai, nan kuma shine fuska. Kunne ba a ƙwaryan kai yake ba, kuma ba a fuska yake ba. Haka ba da ka ce za ka shigar da kunne ko ka shigar da fuska a ciki. Wannan shine alwala daidai da yadda Alƙur'ani mai girma ya koyar da mu. Ahmad Salisu Shamar da wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.